Kada ki sa ran mijinki sai ya ɗau ɗabi'a ta ƙololuwar daraja. Wani abincin zai iya baku wancan godiya da yabawar ko Allah ba ya ba. Idan kika gina rayuwarki komai alfarma kika yi, to wallahi ba za ki iya ci gaba da yin wannan alfarmar ba idan wanda kike wa baya godiya, baya appreciating. Idan kuma kika daina, darajar ki ta mace ta rushe.
Sosai.
Yadda wannan baturiyar ta faɗa, lokacin da kike jin za ki competing ki koma namiji, to you are no longer human being. Saboda haka wannan yana ciki, ki daina sawa ranki, musamman a wannan tsananin rayuwar da ake ciki. Wa'innan abubuwan biyu da muka faɗa, haƙƙoƙinki na wajibi ne, ko zai mutu sai ya biya. Sannan ke kuma ba haƙƙi ko ɗaya a kanki, duk abin da kika yi sai ya gode. Alfarma ce. Ina kulan masa da 'ya'ya, ina zaunar masa a gida. In kin fita daga gidan, in ya zaunar da wata macen da ba tasa ba, biyansa kuɗi za ta yi, kuɗin haya. Ko da ke ce, da ba aure a tsakaninku, kuɗin haya za ki biya.
Sosai. Sosai.
To yanzu jire mai gida kike yi ko kuwa zama kike a gidansa? Gidan da kike zaune a ciki, idan mai gidan bai ga zaman alfarma kike ba, ya za ki ga ke da kike zaune ke morar gidan, ke ce zaman gidan alfarma?
Ke mai alfarma.
Wani ɗan haya mai albarka ya yi gyara, ya kula da gida, da mai gidan ya zo ya ta mishi godiya, ya ce haba, ya ce ai hotona ne gidanka. Ya ce duk wanda ya zo bai san ka ba.
Ya sani. Ni ya sani.
Ni ne zan zama ƙazami ko mutumin banza ko kaza. Su wa'innan abubuwan guda biyu suna cikin muhimman abubuwan da a yanzu, musamman a yanayin damuwan nan da ake ciki, za ku lura cewar mata, kada ku yadda wani ya ba ku hoton cewar wai alfarma kuke yi, balantana ku yi shi da gazawa, balantana ku yi shi cikin damuwa. Kada kuma ku ɗauka haƙƙinku idan ba a bayar ba ƙiyama ce za ta tashi. Ku lura, ku bi a hankali, abin meye ribar da za ki ci in kin wannan.